Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. A wannan Sahihu Muslim kenan. Babi na farko, Kitabul Imani, zai ma gane akan imani. Shi ya fara ne da magana akan imani, Sahihu Muslim. Imani domin shine dan adam. Babi ya zo wana bayanin imani, zai bayani akan imani, wal islamu da musulunci, wal ihsan da ihsani. Wujubul imani da wajibcin imani, bi isbati qadarillahi da tabbatar da kadara ta Allah subhanahu wa ta'ala, tabbata ga Allah, wa bayani dalili da bayani dalili ala anna tabari ala tabari mimman la min bil qadri, akan a kuɓuta ga mutumin da bai imani da kadara ba, wai gilazar qauli fi haƙi da kausa zance akan haƙƙin mutumin da bai imani da kadara ba. Qala Abu Husaini Muslim, wannan mai littafin kenan shine ke bayani. Abu Husaini Muslim bin al-Hajjaj al-Qushairi ya faɗa rahimahullahu, yarda Allah ya tabbata gare shi, bi aunin lahi naftadu, yace da gode da taimakon Allah muke farawa, wa iyyahu nastagafi, ga Allah muke neman isuwa, wa ma tawfiquna, da can mu bai zamo ba, illa billahi, sai ga Allah jalla wa jalla jalaluhu, girman Allah ya kai. Haddasani Abu Haismata bin Zuhairi bin Harbi haddasana Waki'u an Kahmasi an Abdullahi bin Buraidata an Yaya bin Yamari. Ha wali sanadi, isnadi ya juya. Wannan hawun din yana nuna wai isnadin waɗanda suka yi ruwa wannan hadisin suna da bambanci da waɗannan wanda za mu karanta waɗannan shahanan. Zai iya wa waɗannan shahanan da aka iya karanto su a farko, ƙila ma ba su zamani da waɗancan shahanan ba, amma duka suna da hadisi iri ɗaya. To saboda usulubi na Imam Muslim, a maimakon ya kawo hadisin in ya faɗa ya sai ya sa ha ki wali sanadi, isnadi zai juya, zai kira wasu shahannai wanda suna da hadisi irin wannan, amma kuma ba jamhuriyar su group ɗinsu ɗaya da waɗancan hadisan, waɗannan shahannan ba. Shine yake sa wannan. Wa haddathana Ubaidillahi bin Mu'azi al-Anbari wa hadha hadisu, wannan hadisan sani. Haddasana, zantar da mu, abi, babana, haddasana Kamasu an Ibn Buraidata an Yaya bin Yamara qala, ya fada, kana awwalu man qala bil qadari, farkon wanda ya fada da kadara bil Basra, a Basra ne, shine Ma'badul Juhaini. Ban dalaktu, sai na tafi, ana ni wa Humaidu bin Abdurrahmani da Humaidu bin Abdurrahmani ai Himairiyu, muka tafi hajjaini, aikin haji guda biyu, muka tafi haji guda biyu. Fa qulna aw mutamaraini, ko muna masu umara guda biyu. Fa qulna, muka faɗa, laulaqina ahadan, da a ce mun haɗa ɗaya, min ashabi Rasulullahi sallam, daga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasa alnahu, sai mu tambaye shi, amma ya kula haula'i, ga abin da waɗannan mutane suke faɗi, fil qadara, akan kadara. Fa fiqina lana, sai muka yi dace da muka suka tafi aikin hajji, suka je umara su biyu, sai suka yi dace kuma a aikin hajji sai suka haɗu da Abdullahi bin Umara bin Khattab, suka haɗu da ɗan Sayyidina Umar dakilar masjidi, zai shiga masallaci. Fakta na fituhu, sai muka kewaye shi, ana wa sahibi, yace ni da abokina, aduna, ɗayan mu an yamini yana a damansa, wal akar, ɗayan kuma an shimali yana a hagunsa. Fazanantu, sai ne zaton, anna sahibi, cewa abokina, sai kilul kalama, zai auno zance, ilayya, gare ni. Fa qultu, na faɗa, ya Aba Abdurrahmani, ya ka Aba Abdurrahmani, innahu, cewa shi, kar zahara qibalana nasu, wasu mutane sun bayyana a sasanninmu, ya qara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, wa yataqaffaruna ilma, suna neman ilimi. Wa zakara min sha'anim, sai ya gaya mashi daga sha'anin su na cewa ba su imani da kaddara ba, wa annahum yaz'umuna, ga sun su musulmai ne, suna karatu, suna sallah, amma kuma su imani da kaddara ba. Sai Abdullahi bin Umar ya ce wa annahum yaz'umuna alla qadara, ga suna da cewa ba kadara, wa annal amru unufun, wannan al'amari dai abin kyama ne, ko wannan al'amari sabo ne. A gane ko? Kala, sai ya faɗa, fa iza laqita haula'i ulaika, idan ka haɗu da waɗannan mutane, in ji shi Abdullahi bin Umar kenan, ba haka ba mu ka ba su labari anni bari uminu, ni ba ruwa su, tunda ba su imani da kaddara ba. Duk mutumin da bai imani da kaddara ba, to bai cika cikakken musulmi ba. An gane ko? Wa annahum bara'un minni, su ma kuma ba ruwansu da ni. Wallazi ya halifu bihi Abdullahi bin Umara, na rantse da abin da Abdullahi bin Umar ya rantsuwa da shi, law anna li ahadihim mislu Uhudin zahaban, yace da ɗayansu zai yi yana da misalin dutsen Uhud na azurfa, fa faqahu, sai ya ce da shi, ma qabilallahu minhu, Allah ba zai ansa ba ta yi mini bil qadari, har sai imani da kadara.
Kaga yana nuna duk abin da ɗan adam zai yi, in dai bai imani da kaddara ba, to Allah bai ansa ba. In yana da dutse, abin da ya kai dutsen Uhudu, ya ɗauka ya ciyar fi sabilillahi saboda Allah, amma in dai bai imani da kaddara ba, alheri ko masifa zai same shi, shi ba zai mai da lamarin shi ga Allah ba, bai da Allah ne ya kama wannan ba, ya ce to wannan Allah ba zai ansa ba. An gane ko? Wannan shine. Sun makala ya faɗa, haddasa ni abi Abdullahi bin Umar da ke ne sai ke ba su labari, ya ce babana zantar da ni, shine Umar bin Al-Khattabi ibn bin Al-Khattab. Kala ya ce bainama muna nan nahnu mu ɗin nan inda Rasulullahi sallallahu wurin manzo Allah, za ta yi min wata rana, ya tsala alaina rajulun, sai wani mutum ya tsinkayo a gare mu, shadidu bayali siyabi, mai tsananin farin tufa, sai shadidu sawadi shari, mai tsananin bakin gashi, la yura alayhi asar safari, ba a ganin gurbin tafiya a gare shi, wala yarfuhu minna ahadin, ɗaya daga cikin bai san shi ba, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai zauna wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa na da rukubatayhi ila rukubatayhi, sai danganta gwiwansa zuwa gurin manzo Allah, wa wala kafaihi ala bakidhihi, ya dora tafinsa akan cinyoyinsa. Fa qala, ya faɗa ya ce ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad, akabirni, ka bani labari anil islam, ya kan musulunci. Faƙala Rasulullah sallallahu manzo Allah faɗa, al-islamu, musulunci, an tashhadu Allah ilaha illallah, ka shaida babu wani sarki sai Allah, wa annan Muhammadan, kaga annabi Muhammadu, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne, wa tuqimu salata, ka tsaye da sallah, wa tuti zakata, ka ba da zakka, wa tusuma ramadana, ka yi azumin wata Ramadan, wa tuhujjul baita, ka ziyarci ɗakin Allah, in istadata ilayhi sabila, idan ka samu iko kuma a tafarki. Ƙala ya faɗa ya ce sadakata, kayi gaskiya. Ƙala ya faɗa, fa ajibna lahu, muka yi mamaki ya gare shi, ya sa'aluhu, yana tambayan annabi, bai su duku, kuma yana gaskata annabi, sai ya tambayi annabi kuma annabi ya bashi ansa kuma sai ya ce haka ne. Ƙala ya faɗa, fa ka birni, ya ce ka bani labari anil imani, akan imani. Ƙala ya faɗa, an tumina, kai imani, billahi, da Allah, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, kai imani da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wal yawmil akhir, kuma kai imani da ranar lahira, wa tumina, kai imani, bil qadarin, da qadara, khairihi, alkhairin ta mai daɗin ta kenan, wa sharrihi, da kuwa sabana haka. Kala ya faɗa, sadaka ta, kai gaskiya. Kala ya faɗa, fa ka birni, ka bani labari al ihsana, kan ihsani. Kala ce al ihsan anta abudallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa, shine ihsan. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi. Gane ko? Fa in lam takun tarahu, kai in baka ganin Allah, fa innahu yaraka, to shi fa Allah yana ganin ka. Kala ya faɗa, fa ka birni, ka bani labari anin sata, kan tashar kiyama. Kala ya faɗa, mal mas'ulu anha bi alam min sa'ili, ai shi wanda ake tambayo bai zamo ya fi mai tambayin nashi sani ba. Kala ya faɗa, fa ka birni, ka bani labari ana amara tiya, akan alamomin tashin alkiyama. Kala ya faɗa, an tali da al'amata rabbatiha, to yanga za ta haifi uwar gijiyanta, to alaman tashin alkiyama kenan. Wa an tarar huffatu, za ka ga huffatin marasa takalmi, alƙurratin tsiritattu, al'alatin talakawa, a asha'i masu kiwon dabbobi, da ta dawalu na filbuniyani, suna tsawaitawa a gine-gine. Kaga in ka duba yanzu za ka ga duka an kai haka. Wanda yake matsayin bawan ka ne, kai kake ƙarƙashin ka yake, yanzu kuma ya zama shine shugabanka. Yanzu ka duba duka menene alaman tashi alƙiyama yanzu ainihi, idan ka tsaya ka duba ka gani, za a ga mutum ne, kai ne za ka karantar da malami ma zai karantar da ɗalibin shi a firamare, a sakandare, ɗalibin zai je da ƙarshe zai zama babba, ya zama minista ko gwamna ko na abin gana, sai ya sa hannu albashin malamin nashi zai fito. Kaga an talajar a mata rabata kenan. A wani wajen kuma za a ga a mutum ne shi da ɗan shi, ɗan ya zama shi ne uban, uban ya zama shi ne ɗan. Sai ga koma ga kai baba, baba mun ce ka bar kaza ba, dole bari. Ko kai baba me yasa ka baka kaza? Kai sai ga ko abin za a yi, sai ga ya ce to sai wani ya zo, dole dan ya koma shine uban. To kaga an talidal amma tarabata kenan, ko yanga za ta tafi wurin janta. To kaga duka an kai wannan. Ko a wani wurin mace, a wani wurin cewa an talidal amati bala, mace ko yanga za ta haifi mijinta. Za a ga mutum a gida ne amma mace ce take juya shi, sai abin da mace take so zai yi. Ko aure kuka je nima sai ce to sai na je sai wance ta sai mun yi magana da wance. To duk waɗannan alamar tashar kiyama ne. To kaga da an kawo da cikin su muke, an gane ko? Sannan alama na biyu ya ce za ga mutane suke yawo ba takalmi, ga su tsaitattu, yanzu sun zamo suna, yanzu in ka ga mutanen da ke cikin daji wanda da ga su nan ka gansu a cikin gari, kallon su in kai tsoro sai kama su ruga a guje, amma su suka kalle ka, kai ne kake tsoro.
Kaga da alamar tashar kiyama ne. Mutumin da da suke tahowa cikin gari tsirara, ba riga a jikinsu, ga sunan ba takalmi, amma yanzu idan kaga irin shadda da suke sawa da irin motocin da suke hawa, kai da kake cikin garin kai baka saka wannan motar ba. Sannan na biyu, kai ne in ka ce mai kai kama shi sai ya ruga guri, amma yanzu shine in ya ce kai kama shi sai ka ruga. Yanzu kai tsoro kake ma wani matsala haɗa kun shi. To kaga alamar tashar kiyama kenan, duka alamar tashar kiyama kenan, ko ba ka wani? Yanzu in kaga irin wayoyin da suke rikewa sai kai mamaki. Kai kake cikin garin aka baka waya aka ce ka daddanna ta ba za ka iya ba. In kaga irin sarƙa da kaya da matan suke sawa, kai ba za ka iya sa shi ba. Saboda haka wannan kenan, an gane ko? To shine sun man dalaka sai ya tafi, falabisu sai muka zauna maliyan tsawon zamani. Sun maƙalali ya faɗi min, ya Umaru, ya kai Umaru, a tajari mani sa'ili masa'ilu, ka san kowa yau ke tambayan? Qultu, na faɗa, Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzon shi ne mafi sani. Kale ya ce fa innahu Jibril, wannan Jibril ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum dinakum, ya sanar da ku addinin ku. Haddathani Muhammad bin Ubaidi al-Anbari wa Abu Kamil al-Jadiri wa Ahmad bin Abdata qalu, sun faɗa, haddathana Hammadu bin Zaidi an Madaraqi al-Warraqi an Abdullah bin Buraidata an Yaya bin Yamara qala, ya faɗa, lamma takallama Mabadu, yayin da Mabadu ya zance, bi ma takallama bihi, na daga abin da ya zance da shi, fi sha'anin kadara, kan sha'anin kadara, an karna zalika, sai muka inkarin haka. Qala ya ce fa hajjatu, sai ne aikin haji, ana ni wa Humaidu bin Abdurrahmani al-Himeri, da ni da Humaidu bin Abdurrahman al-Himeri muka aikin haji, hujjatun aikin haji. Wa saqul hadisa, sai suka koro hadisi irin wannan. Kaga ba zai maimaita wannan hadisin ba, saboda shi Muslim bai maimaita hadisi ba kamar Bukhari ba ne, shi bai maimaita hadisi. Idan ya kawo isnadin sai ya ce maka bi misali, ma'ana na nuna cewa wancan hadisi da karanta su ma ɗin nan shahanan irin wannan hadisin sa kawo. Wa fi bi ma'ana hadisi kamashi, suna da ma'anan hadisin kamashi. Wai sinadi dai sinadin sa wa fi bali zati, sai dai a zancen nasa akwai ƙari wani kusa na harufin da toyon wasu harkofa. An gane ku wannan kenan.
An samu bambanci.
Wa haddathani Muhammad bin Hatimi haddathana Yaya bin Sa'id al-Qaddanu haddathana Usman bin Giyasi haddathana Abdullahi bin Buridata an Yaya bin Yamara wa Umaydi bin Abdurrahman qala, sun fada, liqina Abdullahi bin Umara, mun hadda Abdullahi bin Umara, fa zakarna al-qadara, sai muka mai magana kadara, muka ambaci kadara, ma yaqulu na fi da abin da mutane suke faɗi akan shi. Fa tassal hadisa, sai ya koro hadisi kana wa hadisi mun kaman misalin hadisin sa an Umar radiyallahu anhu, ya so ga Umar radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, wa fihi shay'un, a cikin hadisin amma akwai wani abu min ziyaratin naqari, wa kan naqasa minhu shay'un, ya kuma toye wasu abubuwa. Wa haddathani Hajjaju bin Shair haddathana Yunus bin Muhammad haddathana al-Mu'tamir an abi an Yahya bin Umara an Ibn Umar an Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam bina wa hadisin, ya zo da misalan hadisin su. Wa haddathana ibn Abubakar bin Abi Shaybata wa Zuhair bin Harbin jami'an baki ɗaya sai an so an Ibn Ulayyata qala Zuhair, Zuhair ya fada, haddathana Isma'ilu bin Ibrahima an Abi Hayyana na Abi Zurata Ibn Umar bin Jariri an Abi Hurairata qala, ya fada, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zan tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, yauman wata rana, barizan, ya fito linnasin ga mutane, fa ta hurujulin, sai wani mutum ya zo mishi, fa kala, ya fada, wannan mutum ya ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, mal imani, mai imani? Kala ya ce, an tumini billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikati da mala'ikun wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa kitabihi da littafinsa, wa liqa'ihi, kai imani da haɗuwa da Allah, wa rusulihi da manzanninsa, wa tunin bil ba'si akil, yi imani da ranar tashi na karke ta shirin lahira kenan. Kala ya faɗa, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, mal islamu, me musulunci? Kala ya ce, al islam, musulunci, an ta'budallah, ka bauta ma Allah, wala tushriki bihi shay'an, kada kai shirka da Allah da komai, wa tuqima salata, ka tsaye da sallah, al maktubatin, sallah na farilla guda biyar kenan, wa tudi zakata, ka ba da zakka, al mafrudatin, abun farlantawa, wa tasumu ramadana, kai azumin watan Ramadan. Kala ya fada, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, mal isanu, me isani? Kala ya fada, an ta'budallah, ka bauta ma Allah, kan naka tarahu, kaman kana ganin shi, fa innaka, cewa kai, in lam tarahu, in kai ba ka ganin Allah, fa innahu yaraka, to shi Allah na ganin ka. Kala ya fada, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, matasatu, yaushe ne tashi alƙiyama? Kala ya ce, mal mas'ul anha bi alam min sa'ili, ai shi wanda ke tambayo bai fi mai tambayan nashi sani ba, walakin sai dai sa'u haddisuka, zan zantar da kai, an ashara ɗaya ga alamominta.
Yace iza waladatul amatu rabbaha, idan ku yanga ta haifi ubangijinta, za ka min ashira ɗaya, wannan yana daga sharadin tashi alƙiyama. Wa idza kanat al-urratu, idan tsiraitattu suka zamo al-hufatu, marasa takalmi, ru'usan nasi, suka zamo su ne shugabannin mutane, fa zalika min ashira ɗaya, wannan yana shirin tashar kiyama. To idan ka duba wannan magana da annabi, kaga tashar kiyama alamun ta ya bayyana. A wannan hadisi yana bayyana cewa lokacin da ga mutane suke yawo ba takalmi, a sannan kuma tsirara, suka zama su ne ru'usun nasu, shugabannin mutane, fa zalika min ashira da wannan shirin tashar kiyama ne. To kaga yanzu in ka lura dukka shugabanni yanzu sai ka ga su ne.
Su ne ƙwarai.
Tun daga sarakuna da ministoci da gwamnoni, duk inda ka duba za ka ga waɗannan mutane su ne shugabanni. Duk yankinmu na arewa, duk wani basarake da za ka gani, za ka ga su ne, sun zama shugabannin mutane. Idan ka ga wani minista ko wani gwamna a arewacin ƙasar nan, sai ka ga su ne. Yana da wuya ka raba shi bai da alaƙa da su, sai ka ga alamarsa shine in mahaifin shi ba shi ba ne, to mahaifin shi cikin jinsi take. In ka ga wani babban shehi, wani babban malami, wani babba a duniya wanda ake jinsa, sai ka ga wannan mutane, sai ka gana cikin jinsu su. To kaga alamar tashi alƙiyama kenan. An gane ko? Wannan shine duk mafi yawan gwamnoni da sarakuna da masu faɗa a jiyan za a arewacin Najeriya duk su ne. To kaga alamar tashi alƙiyama kenan. Kaga duk wani abu da za a yi yanzu, kuma duk mutumin da kake jin tsoro in ya kama ka zai maka azaba, ya zama shugabanka. Ya zama shugabanka. Me yasa ake jin tsoron sarakai? Saboda in ka mai laifi ka saba mai, zai ma azaba, sai zaka ke jin tsoron shi. To me yasa ake jin tsoron sa yanzu? Sai kama ka su maka azaba. An gane ku? To duk mutumin da kake jin tsoron shi saboda wani masifa da zai maka ko wani azabta da ai ya zama shugabanka. Yanzu waɗannan mutane sun zama shugaba. To me shugaba? Mutumin da za su je waje zai ce to a kawo kuɗi, ai kaza, ai kaza, an ba dama ai noma ko ba dama aiki, to me zama? Ya zama shugabanka. Ai shine shugabanka. Kaga Allah riga ya dora shi akan ka zama shugabanka. To kaga hadisin maza Allah baina. Kaga wannan hadisi sahihi ne, ingantacce ne. In ka lura da zamanin da muke ciki yanzu, da annabi ya ce iza, hadisi yana cewa iza walatul amatu rabbaha fa zalika min ashrada, wa iza kanat al urratu al huffatu al ru'asa an-nasi fa zalika min ashrada. Idan waɗannan mutane masu yawo ba sutura ba takalmi suka zama shugabannin mutane, to alamar tashar kiyama kenan. Kuma yanzu in ka lura kuma in ka duba ma duk inda mutum yake a gida yanzu sai ka ga matan suke juya gida. Kai ne zaka auri mace ta ƙarƙashin ka, amma kuma ta koma kai ita ce matan, kai ne mijin. Ta koma ita ce mijin, ka zama kai ne matan. To kaga alamar tashar kiyama kenan. Wannan kaga hadisi ingantacce ne, gashi muna cikin wannan zamani. Wai za ta dawala ra'a al-buhami, idan masu kiwon raƙuma, manya-manyan dabbobin nan suka tsawaita fil bunyanin a gina ne, fa zalika min ashrada, wannan daga shirin tashar kiyama. To su ɗin da suke kiwon dabbobi, suke kiwon raƙuma da dabbobi da shanaye, yanzu sai ka zo ga wani katon gida bene, in ka gan suna hawa wata manyan mota, sai ka kama wani minista ne, sai ka buɗe sai ga jinsin waɗannan mutanen ne. To in ka lura ka ga manzon Allah, maganar annabi ya bayyana. An gane ko? Yawwa, annabi ya ce fi kamsin, abu biyar, la ya'lamuhunna, babu wanda ya san su, illa Allah, sai Allah. Sun matala sai sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin lokacin tashi alƙiyama yana wurin Allah ne, wa yunzilu gaisa, da lokacin da yake so da girgije, wa alamu ma bil arhami, Allah shi yasa abin da ke cikin mahaifan mace, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ita rai bata san menene za ta aikata gobe ba, ma tadri nafsun bi ayyi arlan tamut, kuma ita rai bata san a ina ne za ta mutu ba. Inna Allaha alimun kabir, Allah masani ne mai ba da labari ne da abin da mutane suke aikatawa. Summa adbara sakala ya fada, summa adbara rajulu, sai wannan mutum ya ba da baya. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ruddu alayya rajulu, ku dawo mun da wannan mutum. Fa aka zo sai suka haɗu liyurduhu, domin su dawo da shi. Fa lam yarau shay'an, musu ga komai ba. Fa qala ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya faɗa, haza Jibrilu, ya ce wannan Jibrilu ne, ja'a, ya zo, liyu'allima an-nasa dinahum, domin ya sadda mutane addinin su. Kaji wannan hadisi, in ka lura wannan hadisi abin lura ne sosai, kuma akwai karatuttuka sosai a cikin wannan hadisi. Akwai karatuttuka sosai da darasi a cikin wannan hadisi, musamman ka lura da zamanin da muke ciki da yadda yake biya, akwai hadisi sai an gane ko. To saboda haka wannan hadisi abu ne wanda za a tsaya a duba shi sosai. Yawwa, muna cikin duk abubuwan da annabi ya bayani a cikin nan, ba abin da bai bayyana ba, duka muna cikin shi. To kaga alamar tashar kiyama kenan, karkaru ba ta kusanta, abin ya kusanta ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Wannan Muwaɗɗa biya Sahihu Muslim kenan.